Kun ji Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, kuma na tabbatar yau akwai batutuwa muhimmai masu tarin yawa da za mu tattauna, musamman ma da yake gashi an san babu jimawa shugaba Muhammadu Buhari ya kawo ziyara jihar Kano, sannan kuma an san cewar abubuwa da dama sun faru na ci gaba a wannan sati da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta assasa, waɗanda suna dab da tabbata. To na san duk za ku ji irin waɗannan abubuwa daga bakin shi Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, domin dai mutane ne a haƙo kuma ganau ba jiyau ba da suke shiga loko da saƙo idan hali ya yi ma kasance su a fadar shugaban ƙasa ɗin ana tattaunawa da su. Kafin mu tsunduma cikin shirin, shugaban ƙungiyar Arewa Group Media Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, mun iso wannan ɗaki na watsa shirye-shirye, mun samu takardu da masu sauraro suka rubutu. Da fari dai wannan takarda ta ce, sunana Muhammad Baba Ali, ina yi wa babban bako barka da zuwa. Ya mai girma Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, share hawayen talakawa, gatan marasa gata, kwamandan talakawa, kwamandan shugaba Muhammadu Buhari. Ina tuni maganar wato abubuwa na neman taimako da aka ce za a yi min a hukumar aikin hajji ta ƙasa, wato NAHCON, da na baka takarduna na photocopy, kuma na tabbatar kai mai share hawayen al'umma ne, mai jibintar lamuran talakawa, kuma kayi na gani babu iyaka, domin akwai makwabta da 'yan uwa waɗanda dukkaninsu na gani kuma na ji labarin an samar musu da ayyuka ta sanadiyarka. Ina fatan Ubangiji Allah ya baka ƙwarin gwiwa. Sako daga Muhammad Baba Ali, ya ce ne maka fatan alkhairi kuma a ƙarshe.
Ina ansa.
Akwai kuma wata takarda ita ma ta ce zuwa ga mai girma Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi, ya sanyi, ya aka ji da jama'a, Allah ya taimake ka. Ya ce shi dai ya kasance mai yawan sauraron ka a rediyo duk sanda za ka yi wani shiri ko hira ta musamman, kuma Allah ya taimake ka. Yana jin duk abubuwan alhairi da kake yi wa, wato da kake aiwatarwa ga jama'a da kuma samarwa matasa aikin yi. Da fatan Allah ya taimake ka ya maka sakamako da aljannar Firdausi, domin dai Allah ne kadai zai iya biyan ka irin waɗannan hidindimu da kake yi wa al'umma. Ya ce wallahi shi dai yana da ɗa kuma maraya ne, mahaifinsa ya rasu tun yana ƙarami, kuma ba shi da kowa sai Allah, sai shi wannan bawan Allah da ya rubuto takarda. Ya ce don haka yana fatan za a jibinci al'amuransu, ya nemi maka fatan alkhairi, ya ce da fatan za ku koma gida lafiya.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba mu iko muka zo wannan gidan rediyo naku mai albarka, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To mai wannan wasiƙa na ji koke-kokensa, kuma ina fatan Allah ya saka min da alheri nan gaba kaɗan, tunda ya ce yaro maraya ne. To kusan ban sani ba ko wanne ministry yake so a ɗauke shi aiki ko wani abu, amma saboda yanzu lokaci ne na bin due process, ya kamata yaron sai ya cike a duk inda yake son aiki, duk inda iji to ya cike. Idan ya cike ya shiga website ɗinsu, to in ya so sai ya kawo mini slip ɗin, ya yi min photocopy, in ya so kai sai ya baka.
Alhamdulillah.
To sai a nemo masa, amma yanzu ba zan iya karɓar takardunsa ba in ce zan nemo masa aiki, domin lokaci ne na bin ka'ida na due process, kuma ka san gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari komai tana so ta ɗaura shi ta ɗaura ƙwarya akan gurbinta, akan doka da oda.
akan doka da oda. Haka ne.
To shi yasa ba zan iya karɓar CV ɗinsa ba, ko ma nawa yanzu ba na karɓa, sai dai idan lokaci ya kai, kamar waɗanda suka cike immigration. Kaga dan na karɓa da dama dai na nemo musu, alhamdulillah, har ma za su tafi training. To ina gode Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Ubangiji ya ba mu iko muka shiga siyasa, kuma ya ba mu iko muke siyasa ba dan kanmu ba, dan al'ummar mu. Babu shakka siyasa idan ka ce dan kanka za ka yi siyasa, to mutum yana tare da watan asarar da idan ya yi ta ba zai iya, watan ba zai iya Ba zai iya mai da asarar da i ba. Babu basu bar asara a duniya. Allah Ubangiji i baka lokaci, i baka dama, i zama baka gina kowa ba. To a siyasa wannan mutumin ba shi da amfani, kaitansa kowane ne. A koda wani lokaci duk abin da zaka samu a siyasa in game da dukiya ne, wata rana zai iya karewa. Amma idan ka taimaki 'ya'yan talakawa ka sama musu aikin yi, ko da menene su wata rana kullum za su yi tunanin cewa ka samo musu aikin yi. To a cikin 10 watakila za ka samu mutum huɗu ko mutum uku wanda su ma za su taimaka wani wasu. To amfanin ka nemo wa matasa aiki kenan. Siyasa ita da ake yin ta, talakawa su suke da ƙuri'a, su ake wa alkawari, ‘ya'yansu ne za su fito su zaɓe, su su fito su zaɓe. To ni ina ganin a rayuwata matuƙar zan yi siyasa ba zan taimaki ɗan talaka daidai gwargwado taimakon da zan iya masa ba, to ni babu amfani ma ne siyasar.
Gaba ɗaya gurinka.
Wallahi babu amfani. Ba zan ɓata lokacina akan aikin banza ba. In na ɓata lokacina akan son zuciyata, akan sai na tara abin duniya, to kuma in Allah bai tara mun ba fa?
Kenan ba dai buƙatar ka ce kawai ta san
Babu wani magana. Ita dama siyasa ana yin ta domin watan ka samo wa matasa aiki yi. Allah ya ji kan Galadiman Kano.
Amin.
Allah ya masa gafara, shi ya sa iwa kowaɗanne sarakuna zarra a arewa. Domin Galadima babu yanda za a aikace, babu wani magana da ɗan talaka ya zo zai nemi aikin a nan take zai ɗaga waya. Ya ce ga yaro na za mu turo su, yau ga su sun zama wasu abubuwa. To wannan rayuwar ta Galadima tun lokacin da na taso irin wannan abin da yake yi, ina da kishin nima Allah ya bani matsayi irin na Galadima in samu wannan lokaci da zan gina 'ya'yan talakawa.
Wato kwamanda, sai ma ka gani har tarurruka irin waɗannan mutanen matasan da ya samar wa aiki suke yi irin a lokacin sallah babba ko ƙarama.